Suna daga inda ka fito. Da wa muke tare?
Kana tare da Lawan Duna Damuna Gwarzo Guri, mai cinikin baka kyauta ba, uban su Ayuba.
To. Ina za mu so mu ji ɗan daga cikin tarihinsa, amma a gurguje, a taƙaice.
To, a taƙaice ni ba kirari zan ma ba, domin nan duk yara ne ba su san ni ba. Da sanda ake faɗa Kura da Yadakwari, ni ban isa in zo Kura ba, domin ta wani da jango za su iya yin nama nama na. Amma da Allah ya kawo sulhu, an zo ƙarshen faɗan Kura da Yadakwari har abadan abada. Kuma tarihi ke maimaita kansa. Kura da Yadakwari, duk wani mafaɗaci da aka yi faɗa da hida, aka kashe mutane ko aka sari mutane ko aka yi duk abin da za a yi, to duk sun mutu yanzu. Idan ma da su yanzu, babu abin da za su iya maka, domin a cikin sai wanda suka rage Kura da Yadakwarin, idan da ƙarar kwana, in ka tura mutum da hannu sai ya mutu, sai a ce ka kai mutum. To ni daga Gwarzo na zo zumunci gidan sarkin dawa, dama nawa ne tun Sani Gwani, tun Ira baban kwari da duk wani ƙalawa ne. Kura gidana ce. Ba zan iya ƙirga maka gidan da zan je in karɓo abinci in ci in ƙoshi, kuma abin kuɗin mota in hau in tafi gida ba. Wannan zumunci muka zo, Allah ya sa alheri taro da aka haɗa, Allah ya sa a yi lafiya a tayi lafiya, ba sai na yi kirari ba.
Amma dai to mun ga Duna a suna, ba ga Duna a zahiri.
Yawwa, ka ga Duna a suna, amma baka gani ba a zahiri. Amma ka yi wata kalma ban shiryo ta ba, in kuma da ita ka sa yaro a zagayen nan ya ɗauko min malmala, in Allah ya zan ci ta kamar kuli.